الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
القسم الثالث فيما يستحيل في حقه صلى الله عليه وسلم وما يجوز عليه.
To a satin da ya wuce a inda aka tsaya shine an tsaya a gurin da alƙali Iyal yake bayanin khutba ta Ashafa, inda yake bayanin abubuwan da wannan littafi ya ƙunsa na Ashafa. To ana faɗar fasalan da yake cewa a fasali kaza zai yi kaza, a kisimi kaza da babi kaza, babi kaza, fasalai kaza ne a cikinsa. To ana aka kwana. To sai yau za a ci gaba da ƙarasa waɗannan babobi da kismai. To sai kisimi na uku. Kisimi na uku a cikin wannan littafi na Ashafa. To shi kuma mai alƙali Iyal yake so yi bayani a cikinsa.
فيما يستحيل في حقه صلى الله عليه وسلم وما يجوز عليه.
Kisimi na uku zai magana ne a cikin abin da ya kori a haƙƙin manzon Allah. Ka san akwai mustahili a haƙƙin Allah. To akwai kuma mustahili a haƙƙin annabi. Mai mustahili shine abin da sam a hankali, sam sam in dai mai hankali ne ko bai taɓa sanin alu a duniya ba, to wannan abin ya san ba zai yiwu ba. Kamar ka ɗauko allura ka ce raƙumi ya shiga ta ƙofar allura. Yanzu sai ka je makaranta an biya ma wannan karatun? Kaga ba zai yiwu ba. Ko? Ko kuma ka ce yanzu jiya ka manta kana da wasu ayyuka kuma baka yi su ba a jiya ko shekaran jiya. To yau gashi kuma yau an riga an zo yau Alhamis, kuma kai matsalar ka ta Laraba ce jiya. To ya za a yi a dawo da Laraban nan dan ka je ka yi wannan abun? Za ta yiwu? Isa wani yake cewa kai dan adam da zaka gane ma da karan kufawa Allah. Yace amsal ladzi marra ala qurbihi ya'jizu ahlul ardi an raddihi. Ce jiya jiyan nan da ta wuce kusa kusa da kowa, amma babu wani wanda ya isa mai kwarin kan da zai dawo da ita. Ai kaga Allah ya fi ƙarfin mutane. To kaga dawo da jiya ma mustahili ne. Kai ɗage ka taɓo wata yau mustahili ne, ba iko. To waɗannan su ne wato abubuwa a hankalce ba za su yiwu ba. Ka taho ruwa ka tsallaka, tattaka ruwa ka yi tafiya a kai, kaga korarren abu ne, ba zai yiwu ba. In dai adiyin ɗan adam ne wannan ya fi ƙarfinsa. To yanzu wani abubuwa ne a haƙƙin manzan Allah suke sun koru, ba zai yiwu ma a same su a haƙƙin annabi ba, kaman a ce raƙumi shiga ta ƙofa allura. To kaɗan daga ciki shine ya faɗi magana a bita a gaba haka take ba. To gwanda raƙumi ya shiga ta ƙofa allura da a samu wannan. In dai a haƙƙin manzan Allah ne. Ko ya faɗi abin da ba haka ba, ba dama. Ko a cikin aikinsa ya yi wani aiki wanda wannan aikin bai san aikin, kawai a kuskure aikin ya faru. Kaman kai kana zaune kana rubutu, wata ran kai kawai hannunka ya maki ta wadda ta faɗi ta zube gaba ɗaya, ka rasa yadda za ka yi. In wani yaron ne zuban ma kwaɗa masa mari za ka yi, to kai kuma me za ka yi wa kanka? Sai ka ji ka rasa yadda za ka yi. Wannan aikin a haƙƙin annabi musahili ne, ba dama. Shi Allah ya yi shi don ai daidai kawai. Shi ne mashadin daidai. Sakari kai tsaye Ubangiji ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu. Ga fa alhaqqu nan ya zo. Wannan shine shugaba. To Allah makagin halitta ya ce shi annabi gaskiya ne. To ta yaya dan adam zai rabo wani abu wanda kuma ba gaskiya ba tare da shi? To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama za a wannan kismin za a faɗi abubuwan da suke a haƙƙinsa mustahili ne, ba iko a same su. Duk wanda ya kai masa wannan abubuwa kuma ya halaka, Allah ya tsine masa albarka, A duniya kuma a kashe shi. To.
وما يجوز عليه.
Da kuma abin da ya halatta a raba shi zuwa ga annabi. Ya halatta wannan a iya samun sagun shugaba. Za a faɗi abubuwan daki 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 daki.
وما يمتنع.
Da abin da ya hannu a haƙƙinsa yi haka ba zai yiwu ba. Zai iya yi ga misali, amma Allah ya rufe wannan ƙofar sam ba zai yi haka ba. Shi wancan mustahili ko kana so ko baka so ba zai yiwu ba. Shi ko mumtani'i zaka iya yi, amma an ce an hana yanzu ba zai yiwu ba. Ba za ka iya ba, an hana ka. To mumtani'i kenan. To me ya hannu a haƙƙin annabi? Abubuwan da suka hannu a haƙƙinsa ba dama a kai masa wannan abun ga janibinsa. To.
ويصيغ من الأمور البشرية أن يضاف إليه.
Da kuma abin da ya inganta a dangana zuwa gare shi na daga al'amuran bashariya. Bashariya mutuntakan nan dai da kake gani. To ai kaga ta ƙunshi abubuwa da yawa na ɗan adam. Sai a ce ai ‘yan adantaka ce, ɗan adam ne zai iya yin kaza. To a haƙƙin ‘yan adantakar da meye da meye ba zai yi a haƙƙin manzan Allah ba. Meye zai yi a haƙƙinsa, meye zai a ce ya halatta a iya faɗa a haƙƙinsa, meye ba zai. Ashe kaga malam magana ce babba fa malam. Ashe sha'anin shugaba ba wasa ba ne malam. Ki sai ma Allah ya maka ma baiwa da wannan abun tukunna. Allah ya mana baiwa da shi.
وهذا الاسم أكرمك الله تعالى هو سر الكتاب.
Alƙali Iyad ya ce, ya kai bawan Allah, wannan kismin abin nan da na faɗa guda uku nan, ma yastahilu fi haqqihi wa ma yajuzu wa ma yamtani'u wa ma yasihu min al-umur al-bashariyyah an yudafa ilayhi, ya ce huwa sirrul kitab. Yace ba dan wannan kismin ba ma ba zan yi ashafa ba. A guna nan shine ashafa. Eh, ba can wajen su azharar launi ba. Shi ya ce nan duk shimfiɗa yayi. Duk abin da ka jayi a kisimin farko shimfiɗa ce. Duk abin da ya kisimi na biyu shimfiɗa yake yi. Ainihin ashafar tana kisimi na uku. Ce menene abin da ba zai yiwu ba, mustahili ne a haƙƙin shugaba? To ya ce to nan gurin shi a gurinsa shine sirrul kitabi. Shine sirrin ashafa.
ولباب ثمرة هذه الأبواب.
Shine dan itaciyar wannan babu duk abin wani babi da wani fasali da kaji a shafa, to wannan kisimin shine dan itaciyar. Amma duk abin da ba a cikin kisimin nan yake ba to kamar bawon bawo ne. Amma ƙwayar gyaɗar shine wannan kisimin.
وما قبله له كالقواعد والتمهيدات.
Duk abin da yake gabaninsa, ma'ana kisimi na ɗaya da na biyu kenan, to ƙawa'idu ginshiƙai ne da shimfiɗe-shimfiɗe, shimfiɗa ce kurum.
والدلائل على ما نورده فيه من النكت البينات.
Da kuma dalilai a bisa abin da muke kawowa a cikin na daga fa'idoji masu bayyanawa.
وهو الحاكم على ما بعده.
Shine mai hukunci kuma a bisa duk abin da zai zo a baya. Bayan an yi kisimin, to kuma ai akwai ragowar kisimi na huɗu. To shi kisimi na huɗu shi kuma wato shine mai hukunci a bisa abin da aka kawo a kisimi na ukun nan. Me dalilin da yasa alƙali Iyad ya faɗi haka? Yace ai ita a shafan nan dama an yi ta ne dan ta'arifu huquqil Mustafa. To sanan haƙƙinsa ai yana cikin waɗannan hukunce-hukuncen nan na hankali guda biyar. Menene yake wajibi gare ka ka kai ga janibin annabi? Menene abin da ba zai yiwu ba, haramun ne ka yi wa manzo Allah? Meye mustahili a haƙƙinsa? Abin da ya koru kar a yadda a yi masa haka. Abubuwa ne suna nan daki-daki, nan da duk aka kewayo kaga za a ci gaba da jin wa'annan abubuwa. To sannan abin da izo baya, kisimi na huɗu, shine me hukuncin wanda ya kiyarda ya kai wa manzon Allah irin waɗannan abubuwa, ya tauye masa haƙƙinsa.
Ya ƙi ya bashi haƙƙinsa, ya yi masa abin da bai dace ba, to wannan ya halaka. To mu je.
والمنجز من غرض هذا التاليف وعده.
Kuma shi wannan fasali shi yake cikawa wannan wato littafi wato alƙawarinsa.
نعم.
Alƙawarin da muka ɗauka za mu yi a shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa.
نعم.
To a cikin bayanin mustahili da abin da ya halatta da abin da ya koro da abin da ya hannu a yi wa manzo Allah, ya ce a nan alƙawarin littafin a shifa yake.
نعم. وعند التقصي لموئدتي والتفصي عن أهدتي.
Yayin da aka bibiyi ma'alƙawartan nan ta wannan littafi, mutum ya bi a shafa daki-daki a hankali har ije ƙarshe, to kaga ya samu bibiyi a ma'alƙawarta abin da aka ce za a rubuta a ciki kenan.
نعم.
To wata fasiyan hudatihi, ya zama ya ƙyanƙyasu ga dukkan abin da aka ce za a yi a cikin ashafa, ka karanta shi, ka fahimce shi dalla-dalla, abin ya fito fili. To a daidai wannan lokaci,
نعم. يشرق صدر العدو اللعين.
To dukkan wanda yake la'ananne a gun Allah sai ya rasa yadda zai yi, sai ikasa sukuni, saboda ya ji ana zancen shugaba malam. Yanzu nan zai ce wannan duk abin da aka faɗa an wuce gona da iri. Da in dai ka ba a shafa, in ji alƙali ƙila ce dole sai an samu haka. In dai mutum a fada Allah la'ananne ne, to da an je ƙarshen bayanin littafan nan, karatun nan na ashafa, sai ya ji ƙirjinsa ya makare, sai ya ji baya sukuni, sai ya dinga jin tashin hankali ana faɗa darajojin shugabanmu.
ويشرق قلب المؤمن باليقين.
A nan ne duk wanda yake mumini a fada Allah, malam, sai kaga fuskarsa tana kyalkyali malam, sai kaga yana jin daɗi, sai kaga ba bakin ciki ya da yawa. Sai kaji yan uwa suna cewa idan bakin ciki ya dame ni da daddare, in na kunna karatun nan shikenan sai ka ji bakin ciki ya tafi. Ka ji gaskiyar alƙali Iyad. Duk ɗan uwan da ya yi min wannan bayanin sai kawai tuno da wannan karatun. Ya sharqu sadarul mumin bil yaqini. Anan mumini sai ya ji shikenan kuma komai ya tafi. Daɗi ya samu zuciyarsa. Allahu akbar. Wannan ikon Allah ne. Ikon Allah ne.
وتملأ أنواره جوانح صدره.
Kuma sai ka ga hasaken manzon Allah sun cika ƙirjin mutum. To.
ويقدر العاقل النبي حق قدره.
A daidai lokacin sai ka ga mai hankali yana girmama manzon Allah. A daidai lokacin sai ka ga ganin girman shugaba yana karuwa a zuciya. To kaga an samu ma'auni kenan, an samu mizani. Allah mun gode maka.
ويتحرر الكلام فيه في بابين.
To shi kuma wannan kismi wanda shine sirrin ashafar, babi biyu ne kawai a cikinsa. Kaji ba zance da yawa.
الباب الأول.
Babi na farko.
فيما يختص بالأمور الدينية.
Cikin abin da yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na daga al'amuran addini. Ba addini ya zo a yi da kar a yi ba? To a haƙƙin annabi shi yaya suke wannan da a yi da kar a yi? Fanki huma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'a. To kai addini ne wannan, iyaka ce ta addini. Shi ko Allah sai ya ce to kai a gurinka ko mata nawa kake so ka aura? Ko mata nawa kake so? To shikenan, wa'annan mata ya auri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, har 11. Biyun nan suka yi wafati suka tafi, sannan taran nan suna nan. To taran nan suka zo suka ce to ya Rasulallah, tafiyar farko fa ba ƙaramar wuya aka sha ba, amma yanzu gaba ɗaya duniya zancenka take ji, sai abin da ka ce. To ko za ka ƙara buɗa mana mu sake jin daɗi sosai?
Sai ga wahayi na. Ba ku ji na ce la'amruka ba? Ba ku ji rayuwar ta sama rantsuwa nake da ita ba? Ko kuna ɗaukan hakan da kuka gani larurar rashin samu ce ta sa ya zama haka? Ba haka ba ne. Da haka yanzu tun da kuka faɗa haka, na sa ya muku interview. Kowace ko ta zaɓe shi ko ta tafi. Ko ki zaɓi annabi, ko ki a baki duniya ki tafiye ki. Haka ya gaya musu. Ka gaya musu kulli azwajika in kuntunna turidnal hayata dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna. Yanzu da kuka ce buɗa muku duniya za a yi, ai ba ita ce babu ba, ku zo za a ba ku duniyar. Amma ni da duniya ne ba za a haɗu ba. Domin ita hayatud duniya la'ibun wal haw wa zinatun wa tafakurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad. Ko ba haka ba? To Allah ya ce shi kuma manzo Allah ba haka ba ne. Ai shi ba wasa ba ne. Shi alhaqu ne shi. Saboda haka yanzu sai da ku zaɓe shi ko ku zabi duniyar can. To duk kowace ta ce na zaɓe ka ya Rasulallah. To da suka zaɓe shi Allah ya ce to sun zaɓe ka ya Rasulallah. To tun da suka zaɓe ka suka watsar da duniya, ya ce la yahillu lakan nisa'u min ba'd.
الله.
Daga yau ba za ka kuma aure kowa a duniya ba. Sannan kuma ka saki ɗaya ma ba za ka saka ba. Haka za ka zauna da su a izinin halara da Allah yi wa shugaba. Yau magana ka ce wance na sake ta babu. Yau magana ga wata can za ka auro ka shigo da ita babu. Haka za ka yi zaman ka da su. Hakan kuma ya zauna da su. Sallallahu alaihi wasallam.
ويتشبث به القول في الإسمة.
To a cikin wannan magana ta wato abin da yake banta da manzan Allah a cikin al'amuran addini, to ga baki ɗaya akan al'amudi ɗaya za a kewaya, shine magana isma, cewa ma'asumi ne, bai taɓa laifi ba, bai taɓa kuskure ba, bai taɓa saɓa wa Allah ba. Duk abin da shi ne daidai a gun Allah. Komai kyan abu in ya ce bai zaɓe shi ba, Allah baya san abin nan. To nan za a riƙe da kyau. Yakan ce ka sa haƙoranka ka riƙe wannan da kyau. Magana akan duniyar addini, alƙali iyal ba a shafa ba, a kowane abu kar ka sake ka yakushi sunan shugaba. Kar ka yadda. A nan gurin ana magana ne akan isma kawai. A nan gun ana magana ne akan isma. Sanin shugaba yana da wuya malam. Wanda Allah yi masa baiwa sai ya san shi. Wanda Allah yi masa baiwa sai ya gane shi. Wanda Allah ya masa baiwa sai ya amfana da sirrukan da suke tare da shi. To ya ce kaga alƙali ya ce a nan gurin akan isma za a yi magana. Dan haka duk inda aka zo sai ka ji alƙali ya faɗi abin, sai ya kayar da wancan ɗin, sai ya tabbatar da shugaba. Sai ya tabbatar da shugaba. An zo an yi magana akan a cikin al'amuran addini. Ba a na kai magana ziliya daini ba? Magana sallah raka'a biyu? To a nan isma take. Wannan raka'a biyun da yi a fada Allah ita ce magana a ran nan. A ran nan, a wannan sa'ar baya buƙatar huɗu a ran nan. A ran nan biyu ake buƙata a fadar Allah. Kuma a matsayin hudun take daidai wa daida. Ƙwarai. Haka sha'anin manzan Allah yake. Yasa shugaba Allah yana nuna kullum, Ubangiji yana nuna karfa ku dinga ɗaukan wai shi wani abu ne ya sakandantu da kansa shi kadai, ya nisanci abin da yake daga Allah, kamar yadda sauran mutane suke sai abin da ya kwararo zuwa gare shi. A'a, shi in ka faɗe shi kawai kawai shi na Allah ne. Shi na Allah ne. Ƙwarai. To.
وفيه 16 فصلا.
Akwai fasali 16 a nan da za a yi, in ji alƙali.
الباب الثاني في أحواله الدنيوية.
Babi na biyu a cikin halayen manzan Allah na duniya. Na duniya, a cikin halayensa, can an yi maganar addini, an ce kuma za a yi magana ne akan abu, duk abin da za a faɗa zai yawo ne akan kogin isma, ma'asumanci. To sai kuma halayensa na duniya.
Yaya halayensa na duniya suke? Nan mu'jizar shugaba alƙali ya bayyana wata irin mu'jiza ta annabi da duk wani mahaluki a duniya an ka ɗora shi a nan gun sai ya faɗo. Yace farko ya shugaba zuciyarsa take kallon al'amura, ya ɗaurin zuciyarsa yake a kan lamarin addini da na duniya. To daga zuciya ba sai kuma a fito waje ba magana kuma, to sai a dawo ya maganarsa take kuma. Idan aka dawo maganarsa sai a dawo kuma ya ayyukansa suke. Duk ɗan adadin duniya iya ukun nan ne. Wani za ka ga ayyukansa maganganunsa ba su da kyau. Me yasa? Saboda zuciyarsa ce take kallon al'amura ba a daidai ba. To sai ka ji bakinsa yana fito da abin da bai da kyau. Idan baki ya fito da abin da bai da kyau, to kakka saurari gabbai abin da za su yi. Malam da ya sauka a sai dai ka ji ana a kulla ƙofa, sai dai ka ga hayaki na tashi, saboda zuciyar bata karɓi kyau ba. To shi akadin zuciyar shugaba ya yake? Farko aka ce to ai wannan ba magana mala, sai Allah wanda ya ce ƙaf na Allah ya ce na rantse da ƙarfin zuciyarka ya Rasulullahi. Kaji fa quwwatu qalbi habibihi fa, ƙarfin zuciyar manzo Allah, sai da ubangiji ya rantse da wannan zuciyar. To yana ganin komai daidai in ji Allah, ba zuciyarsa ba ta karkata ba. Duk abin da ka sani daidai wa daidai yake kallonsa, ya kuma san ilimin da yake cikin wannan abu. A wajen magana ilimin tarihi, ka dai abin da aka faɗa yanzu duk tarihi a ƙila wa ƙala ne. In an samu gaskiya ɗaya, watakila ƙarya 10 ta shigo ciki. Wane ne yake da haƙiƙanin bayanin komai sai annabi? Eh, shi ya san adadin yawan zamanai tun daga farkon halitta zuwa tashin alkiyama. Shi ya san adadin yawan halittu da aka yi. Shi ya san adadin al'ummatan da aka yi. Shi ya san labarinsu. Shi ya san kowace al'umma shekaru nawa suka yi, da suka yi suka gama suwaye suka biyo bayansu. Duka wannan ilimin shi Allah ya bawa. Dan da ya ce da shi wa Allah maka malam takun ta'alam. To sai ai magana akan halayensa na duniya, ya ike kallon al'amura a duniyance. To haka ne ya ce kaman yadda i tasarrufi a cikin lamarin addini ma'asumi ne, to a lamarin duniya ma ma'asumi ne. Me ka san a yanzu ne za a ce ai ku waɗannan ustazai ne, ku malaman addini ne, ku ba ku san komai na duniya ba. Ba ka ake ganin malaman addini ba? To shi kara kai wannan ga janibin shugaba. Shine malamin sanin Allah, shine malamin sanin komai na duniya. Shugaba ya zo Madina, kaga ya cewa i wannan me kuke yi? A kilili ne ya Rasulallah. Dabino ake wa kilili, a haɗa shi. Idan aka jona aure tsakanin wannan bishiya da wannan, to shikenan sai zama an samu ƴaƴan dabino masu yawa. Yace to an kun bar shi ma zai yi, kun bar shi ma ko ba ku kililin ba ma yi zai yi. Shikenan sai da shekara aka yi aka gama. To ka gane cewa akan kogin Isma ake tafiya ba fai da kuskure ba. To da aka zo shekara ta zo ba a kilili ba, dabino gaba ɗaya bai yi ba. To har yanzu akan kogin Isma ake tafiya, har yanzu shine akan daidai. Malam suka ce dabino bai yi ba, wace yi haka ne. Sai aka kuma haƙura dai ba a kililin ba, sai da aka rasa inda za a zuba dabino a cikin Madina saboda wannan shekara ta biyu. Saboda ya san ilimin yadda al'amarin yake. Daga nan kuma sirrin dabino ita tabbata a duniya. Shine har a tafi kiyama ba za a rasa dabino a duniya ba. Da ya wajabta cewa sai an ta yin kililin nan, to yau labarin dabino kamar kwaye kaman kaɗan kaɗan za a dinga ganin sa a duniya. Amma da i wannan magana, to dabino ya wanzu a duniya har a tashi alkiyama. Ba wai don su dama i wannan magana ba. Wannan maganar za a taskance shi ne ta wannan shekarar kawai.
Daga nan taskarsa za a buɗe ta a duniya. Shi kenan kuma kowane lungu da saƙo sai dabino ya wanzu. Ba don wannan abin da ibada wani sai dai dinga ganin labarin dabino a littafi. Wani ‘yan itace ba da sauran duk suna nan ba? Sai a ce mu a nan ba mu da shi. Ko a karatun soraye kaje za a ce akwai irin su wani kurras da menene, ya ce irin abincin Larabawa ne, mu ba mu san shi ba. To shugaba baya so dabino a yi masa haka a duniya. To dalilin da isa yi wannan magana kenan. To amma kaga waɗansu ba su gane haka ba. Allah ƙara masa tsira da aminci. Don
وما يجوز دروه عليه من الأعراض البشرية.
Da abin da zai iya yiwuwa ya zo gurin shugaba, hakan za ta iya yiwuwa ya haka ta same shi a cikin al'amuran duniya. To a cikin wannan kisimi duk za a yi wannan magana.
وفيه تسعة فصول.
A cikin wannan akwai fasalai-fasalai guda 9.
القسم الرابع.
To sai kisimi na huɗu, wanda shine ƙarshen kuma littafin Ashafa.
في تصرف وجوه الأحكام على من تنقصه أو سبه صلى الله عليه وسلم.
A cikin sarrafa fuskokin hukunce-hukunce a bisa duk wanda yake neman ya kai tawaya ga shugaba. Duk hujjar da ya riƙe a duniya sai an kashe shi wallahi. Kaji fa. Me dalilin da zaka tauye shi? Me dalilin da zaka kai masa tawaya bayan shi kamili ne? Ta kamala fihi alhusnu kai ban wa mashada. Babu karatu yayi haƙuri ya biyo bayan shugaba. Ya biyo bayansa, ya biyo yadda za a girmama shi sallallahu alaihi wasallam. To abin da karatu ya wajaba yi kenan. Amma karkace wai ka gano wani abu a karatu komin ingancinsa, haƙura zai yi ibi bayan jamalar shugaba da kamalarsa. Idan ka ji ba haka ba, a wurgar da shi. Ba a buƙatarsa a duniya, a fada Allah ma ba a buƙatarsa. Ƙwarai. To za a yi magana akan fuskokin hukunce-hukunce akan duk mutumin da idan gana tawaya ga shugaba.
وينقسم الكلام فيه في بابين.
To a nan za a yi zance a cikinsa zai rabu zuwa babobi guda biyu.
الباب الأول.
A babi na farko zai yi magana
في بيان ما هو في حقه سب ونقص.
a cikin bayanan abin da a haƙƙin annabi shi ake kira sakin harshe. Shi ai ba wai dama wai irin zagin da ake wa mutane shi kake sauraro a ce sai an yi shi za a yi hukunci ga janibin shugaba? A'a, za a gaya ma a haƙƙinsa me ake nufi da sakin harshe, a haƙƙinsa me ake nufi da mutum ya yi zagi, za a gaya ma. A haƙƙin shugaba in ka faɗi haka sai a ce to ai nan daidai yake da kayi zagi a nan gurin. Mutum ya ce ɗan maɓallin riga shugaba ya yi dauɗa ma kashe shi za a yi. Ƙwarai kuwa. A to ai yayi ƙarya, wanda yake nuru hasken Allah ne fa. Qad ja'akum minallahi nurun kitabun mubin. Shi ba dauɗa a jikinsa. Inda duk kafarsa ta taka harami ma Allah yake mai da gurin. Ba maka aka haife shi ba, to maka harami ce. Sai tashi ya koma Madina, ya koma harami. Zai tafi Isra'i ya taka Masjidil Aqsa, sai zama harami. Haramai guda uku ne duk duniya. Ba dan kafar annabi ta taka ko ina ba kuma ba za a yi haramun ba. To shi haka Allah yi shi sallallahu alaihi wasallam. Duk isharu ne zuwa ban girma, zuwa ta'azimi. Yanzu wani ya ce wannan zantukan duk sun yi an wuce gona da iri. To shine can abin da alƙali yake faɗa. Akwai zuciyar da ba za ta karɓo zancen shugaba ba ma, saboda an kulle ta. Sai ya ce an zartahu am lam tunzirhum la yu'minuna. Shugaba tunda kaga su Abu Jahil ra'ayal aini gashi sun ganka amma sun ce ba su yarda ba. To wallahi babu wani karatu a duniya da za a yi su yarda, ba wata magana da za a yi su yarda, ka ƙyale su.
Amma a ci gaba da bugawa a hakan dan kai ne gaskiya. To kaji. To a haƙƙinsa me ake kira da sabbu? Menene ake kira da naqas? Me ake nufi a haƙƙin shugaba in mutum ya faɗa yana nema ya tauye darajarsa?
من تعريض أو نص.
Na daga jirwaye da kamar wanka, jirwaye da kamar wanka, ka faɗi wata magana ka ce eh ga hujja ga hujja, amma a cikin maganan nan akwai jirwaye da kamar wanka da take nuna gani rashin ganin girman shugaba. Kai ni za a fille wa mutum kai. Eh, samuwarsa agun Allah ba ta da amfani. Ƙwarai.
وفيه 10 فصول.
A cikin wannan akwai fasali 10.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
في حكم شانئه وموذيه.
A cikin hukuncin wanda yake aibata shi, wa muzihi, da hukuncin wanda yake cutarsa.
ومنتكسه وعقوبته.
Da wanda kuma yake tauye darajarsa, kuma me za a yi wa mutum a yi masa uquba, kashe shi za a yi.
وذكر استتابته والصلاة عليه.
Za a ambaci cewa za a yi masa a ce ya tuba, ko za a ce in ya mutu a yi masa sallah, ko za a gaje shi in ya mutu, duk za a yi wannan bayani a cikin.
وفيه 10 فصول.
Akwai fasale guda 10 a nan gurin.
وختمناه بباب ثالث.
Mun cika shi da wani babi na uku.
جعلناه تكملة لهذه المسألة.
Mun sanya wannan babi na uku don ya cika wannan mas'ala.
ووصلة للبابين اللذين قبله.
Kuma aka sadar da shi ga babobi guda biyu waɗanda suke gabaninsa.
في حكم من سب الله تعالى.
Wannan dalilin ya jawo ice to a yi magana ma akan wanda ya zagi Allah ya zai masa.
ورسله.
Ko ya zagi manzanni su ma ya shi ma ya zai musu.
وملائكته.
Ko wanda ya zagi mala'ikun Allah shi ma mai hukuncinsa.
وكتبه.
Mai hukuncin wanda ya zagi littattafan Allah.
وآل النبي صلى الله عليه وسلم وصحبه.
Mai hukuncin wanda ya zagi shurafa'u. Mai hukuncin wanda ya zagi sahabban annabi.
واقتصر الكلام فيه في 5 فصول.
Sai muka taƙaice zance a cikinsa a cikin fasalai guda 5.
وبتمامها ينتجز الكتاب.
To da cikar wannan fasalai ko wannan babi na uku, littafin Ashifa ya cika.
وتتم الأقسام والأبواب.
Duk wani kisimi guda hudun nan sun cika. Babobi da muka ce za mu yi magana a kai sun cika.
ويلوه في قرة الإيمان لمعة منيرة.
Da wannan abun sai ka ga wani feci na hasken imani ya fito fili ga duk wanda yake sauraron Ashifa, sai imani da annabi ya ƙarfafa a zuciyarsa.
وفي تاج التراجم درة خطيرة.
A cikin kambun fassarori kuma za ka ga akwai wata lu'ulu anya mai daɗi, ana jawo sufofin annabin nan malam. Kana azharar launi, ana bayanin yaya ike yaya ike, sai zuciyarka dinga nuna ma ga ma shugaban kana kallon su. Akwai wata lu'ulu anya fara mai haske a cikin kambun karanta wannan littafi da fassara shi da jin daɗin me ake faɗa a cikin sanar abin da ya shafi janabin manzon Allah.
تزيه كل لبس.
Wannan lu'ulu anyar da kuma wannan fecin hasken su ne suke nesanta kowane rikici.
وتوده كل تخمين وحدث.
Da kuma bayyana dukkanin mamure wanda mutum yana jin sha'anin annabi kaman wasa-wasa, to in yana karanta Ashifa sai ya fita daga wasan nan, sai ya dawo gaskiya, ya zuciyarsa taron ƙofa gaban shugaba malam. Ya yi masa kira ne, zuciya ta yi masa salati.
وحدث.
Da kuma duhu, duhu, wasu duhu suke gani a janibin, yasa ba sa faɗa abin da ya dace da shi.
وتشفي صدور قوم مؤمنين.
Kuma ita ashafan nan tana warkar da zuciyar mutane mumunai ne malam.
وتصدع بالحق وتؤرد عن الجاهلين.
Kuma aikin ashafa shine ta bayyanar da gaskiya, amma ba ruwanta da makiya shugaba. Dama a ciki yana faɗa ya ce ni ashafa ban fayi ta ga mutumin da ake ta Ake ta gwagwagwa da shi akan zo ka san darajar manzon Allah ba. Alƙali ya ce wallahi ni ba ruwa na, ba dan shi ne wannan littafi ba. Ni na yi a shafa ne saboda rijalu masoya annabi. Don haka ne yi.
وبالله تعالى لا إله سوى وأستعين.
Alƙali ya ce to duk wannan aiki da na faɗa, da Allah kawai nake neman taimako, domin la ilaha siwahu, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. Shi nake roƙon ya taimake ni akan yadda zan gabatar da wannan littafi. Mu ma muna roƙon Allah ya taimake mu a cikin karanta wannan littafi, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
القسم الأول.
To kaga duk ya faɗa abin da za a yi. To kisimi na farko, kisimi na farko shi za a yi magana yanzu.
في تعظيم العلي الأعلى بقدر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم قولا وفعلا.
Shi wannan kisimi zai magana ne a cikin yadda al'aliyul a'ala, Ubangiji maɗaukakin sarki, yadda yake girmamawa ga alƙadarin wannan annabi zaɓaɓɓe ta hanyar magana da kuma aiki. Duk kismin nan iya abin da zai magana a kai kenan. Yaya Allah yake girmama janabin annabi? Isa ya san dama a sa a samu marasa kirki a duniya. Isa bai saki halarar girmama shi akan kowa ba. Shi ne ya girmama annabi, shi ya mutunta shi, shi ya ɗaukaka shi, shi ya bashi ya kuma ƙara masa, ya kuma bashi ya kuma ƙara masa. Ya ɗauke shi ma ya ce ya shigo sama a dare ɗaya ya tsallake sammai bakwai, abin ya fito gaban kowa i gani, don mai jimirin yi masa rashin ladabi ya daina, wanda yake jimirin yi masa hidima ya kama hanya. Eh, ka san kuma duk abin da za ka yi, to dai kana yi ne. Alfarmar da kake nema ma ya kalle ka ko sau ɗaya ne, ko a sakan ɗaya ne, ima nazara. Isa ka ji Allah yana cewa la taqulu ra'ina wa qulu zurna, kai mana nazara ya rasulullah. Isa shau yakan ce wa inna atina al-mustafa aynu kimiyya. Eh, in dai kana neman haƙiƙa kimiyya, to abin da ake nufi da kimiyya shine ka samu nazarar annabi. To wallahi duk alherin duniya da lahira ya samu, duk sharri kuma ya tafi. In kuma aka zo da kishiyar haka, to abu ya lalace. To ya Allah ya girmama annan nan fa ba tarihin yadda sahabbai suka yi masa ban girma ba ne. A'a, yanzu daga fadar Allah ake magana. Sarkin nan aljabbaru, mai jin kasaitan nan, mai jin ikon nan, wanda ya halittar da ita halittar da ya yi ma don girmansu da yawansu a ce musu ake gagara misali. To wannan mai buwayar da jin ikon da yake cewa yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, to yaya ike wa shugaba ban girma? Wannan kisimin abin da zai magana akai kenan. Domin tun idan an je an ce da kai duk wanda ya tauye darajar sakamakon allura a kashe shi, sai ka ga kisan ma wallahi bai wadatar ba. In dai ka san mukamin shugaba, ka san martabarsa a gun Allah, zuciyarka ta ɗauki nuraniyan nan tasa, to sai ka ga da akwai gaba da kisa ga wanda ya taɓa annabi, to ya cancanta a yi masa haka. To amma kisan ne kurun za a raba shi da duniya, can kuma ya je shiga jahannama. To
قال الفقيه القاضي الإمام أبو الفضل وفقه الله تعالى وسدده.
Alƙali baban falalu, al'imamu shugaba wanda yake alƙali ya faɗa, Allah ya datar da shi kuma ya datar da shi.
لا خفاء على من مارس شيئا من العلم.
Bai ɓuya ba ga dukkan wanda igo gayya da ko ɗan kan ƙuda ko kan ƙwayar zarra ne. Alƙali Iyal ya ce wallahi in dai iliminka ya kai girman kan ƙwayar zarra, shine marasa shay'an, ko ɗan ƙaƙa kake da ilimi a duniya.
أو خص بأدنى لمحة من الفهم.
Ko kuma aka ce an keɓance ka da kai ne ƙarshen koma bayan fahimta a duniya, fahimtar ka ‘yan ƙanƙanuwa ce, baka da ganewa. To kai mai ƙanƙanin ilimin can da kai mai ƙanƙanuwar gane wannan, Yace wallahi in aka zo bayanin daraja annabi kowa a nan daidai da daidai yake. Kowa ya san Allah ya girmama annabi. Kowa ya san cewa shugaba mabuwayi ne. Ba ai wannan yana magana ne akan hatta dabbobi, hatta dabbobi. Za mu karanta a gaba. Sahabi ya ce muna tsaye da shugaba, sai ya ce in ɗauko masa abin nan zai kama ruwa. Ya ce ina tsaye a can gefe, sai na ji ana kuka a bayana, ana ajiyar zuciya. Da na juya sai na ga raƙumi ne yana tsaye, ya ga shugaba yana so zai kawo masa ƙara. To shi ne bayan shugaba ya dawo sai ya dinga magana da raƙumin nan, ya dinga magana da shi. Shugaba ya ce to ba zan tafi ba sai an kirawo mai raƙumin nan. Ka kirawo shi, raƙuminka ya gani. Raƙumin nan banda kuka ba abin da yake mana, saboda ya ga mai share ma hawaye. Shehu ya ce baƙar kane ciki lil jamali, lallai na ji kai ka share wa raƙumi hawaye ya Rasulallah. Yawa innahu la ashka gazalan, na ji barewa ma ta kawo ƙara ka share mata hawaye, to ni ma share mun nawa hawaye ne. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci.
بتعظيم الله قدر نبينا صلى الله عليه وسلم.
To kowaye ko baka je aji ba, alƙali ya ce wallahi ka san Allah ya girmama kadarin annabi. Kowaye kowaye, tunda dai Abu Jahal ya ce ya Muhammad, ya ce wallahi inna la nukazzibuka. Akai masa tambaya, ka bani amsa dan girman Lata da Uzza a gurinka. In ji wani dan uwansa, ka gaya mun litukhbirani a Muhammadun sadiqun am kazibun. Me ka sani game da shugaba? Wai wannan tashin hankalin da ake ta yi da ake kaiwa da komowa ake hallakar da jama'arsa, da Allah hakikanin magana nake son ji a bakinka. Mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne? Kaga Abu Jahal ya ce wallahi inna Muhammadan la sadiqun. Na rantse maka da Allah, sai da Muhammadu mai gaskiya ne. Yau ma ka zaba Muhammadun kar. Ce Sidi Muhammad bai taba ƙarya ba. Bai taba ƙarya ba. Jikin idan sa ya ja. Yake na gaya maka, ita ce gaskiya kawai. Sai ga wahayi. Allah yana cewa fa innahum la yukazzibunaka. Allah ya ce da manzo Allah, ka ji ko ya Rasulullah? Waye isa ya ce baka da gaskiya? Ce wallahi ba isa ba. Ai yadda na kera ka, sai dai mutum yana ji yana gani ya tafi jahannama yana sani. Amma ban yi ka dan mutum ya zo gabana wai ice ci bai gane kai gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Ba haka na shirya ka ba. Na shirya ka yadda duk mai halaka zai halaka yana sani. Ƙwarai. To shine ya ce to komai kankanta fahimtar mutum ya san kasai ta shugaba a gun Allah. Ya san shugaba buwaya ne. Yanzu wannan kaɗai ba ta isa buwaya ba. Ga nisan zamani, ga nisan lokaci, ga nisan guri. Eh? Yanzu nan inda muke zaune kilomita nawa zaka ci kanka je babu salam? Allah ne santa. Shi shugaban tsakaninmu da shi yau shekara nawa ce? Shekara 1500 fa mala. 500 ɗin nan ɗauki 100 ɗarin nan biyar ɗin nan ka raba ta 100 100 100. Shafi an bato fa take kowace shekara 100 fa. Amma yanzu ka duba ka gani. Kowa ji ike yanzu kaman gashi ga shugaban da shi suke magana. Ka nema salati kuma duk faɗin duniya ko ina haka ne. Ko ina ka je raudarsa ka ga halittu iri-iri ga sunan. Wani ma ka tambaye shi daga wace ƙasa ka zo, to a nan za ka fara jin sunan ƙasar ma. Kana jin turanci babu, larabci babu, me kake ji? Sai dai ku yi ta magana da bebaye. Amma fa ji yake ya fa fika kusanci da shugaban nan, kai ma ji kake kafi shi kusanci da wannan shugaban. Kuma yau shekara 1500 yau. Wannan sha'anin na wasa ne? Na wasa ba ne malam. A gabanka kuma ka ga wasu kuka kuro sai hawaye ina ta zuwa.
Wani ya fita ma da'iman ba zai yiwu ka ga mutum ya zo ziyara shugaba kan bayan ya yi ziyara kuma ya tafi, kaga zuciyarsa ba ta ƙara waiwayowa. Yana ƙara waiwayowa, ina ƙara juyawa kuma ana yi haƙuri, fita dai je ka dawo. Wani ba zai iya ba, ya kuma kewaye zuwa ya kuma dawowa. Haka yake mala. To wannan irin waɗannan za ka yi ta lissafawa. Irin wannan abubuwan za ka yi ta lissafawa. Yanzu da ba a wannan nahiya ike ba, malam, banda namun daji me za a samu a nan? Ai sai namun daji malam. Amma ka je ka sauka a Jidda kai kallo. Duk minti ɗaya jirgi ne yake tashi, duk minti ɗaya jirgi ne yake sauka. Kuma kakkace wasu ake kawowa, masu zuwa gaisuwa ne kur, masu zuwa ziyara ne. Motoci ba adadi, jirgin ƙasa gashi nan Madina, Madina kur a ɗiba a kai Madina, wasu su sauka a can Madinan ma a kwaso waɗansu. Kaga hotel an kawo mota 20 ko 30, an fito da kaya kamar tudun mota, ana ta shigarwa, ana ta shigarwa, sai ana kwashe su minti 5 wasu sun zake shigowa. Sai ma ɗaki babu, ba hotel ma ba guri. Sai yaya? Saboda shigowa ake kurum. Allah bai rubuta za a yanke ba. Don dai kana da tunani da basira, ka san nan gurin babban magana ce, babban magana ce. Amin. Za mu je.
وخصوصه إياه بفضائل ومحاسن ومناقب لا تنضبط لزمام.
Kuma duk mai ƙaramin ilimi da duk mai ƙaramin fahimta ya san cewa Ubangiji ya keɓanci manzan Allah bi fada'ila da darajoji, wa mahasina da kyawawa, wa manaqiba da martabobi, la tanzabidu lizimamin, wanda har abada ba za su lissafu ba. Ba za su lissafu ba. Daraja annabi ba ta da iyaka. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun. Daraja annabi ba ta da iyaka, ba iyaka. Shi mutlaki ne. Duk wanda yake ganin shugaban muƙayyadi ne ya halaka. Mu shi mutlaki ne, darajarsa ba ta da iyaka. Wanda Allah yake cewa wa yutimmu ni'matahu alayka. An san wannan ma'anar bayanin nan kuwa? Wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. An-nasrul azizu fa ya ce zai mar bayan ya kalli mutane na illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In fa ba ku taimake shi ba, ba fa jiran taimakon ku dama fa nake yi ba, ni na gama taimakon sa, ni na taimake shi. To kuma yana gaya masa taimakon da yi maka wani iri ne? An-nasrul aziz wa yansuraka Allah nasran aziza. Allah ya ƙara masa tsira da mu. To sai mu tsaya nan, sai kuma gobe sai a taso dai kan alƙismul awwal. Allah ƙara mana son shugaba, Allah ƙara mana son shugaba, ƙara mana imani da shi. Maulana Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Khalifa, Allah ya taimaka masa, Allah ƙara masa jan gora, Allah ƙara masa lafiya. Jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya ji kan magabatan mu. Akwai ɗan uwanmu nan da muke karatun a shifa da shi, Malam Usama, mahaifiyarsa ta rasu kwana 3 da suka wuce, Allah gafarta mata. A nan Magashi, mata Alhaji Haziru, Allah gafarta mata, Allah ya mata rahama. Duka wanda muka rasa Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Matafiyan mu duk inda suka je Allah ka damar da su gida lafiya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Garin mu Kano Allah ya amintar da shi, Allah ka amintar da wannan gari. Duk sharrin da zai zo Allah ka kore sharrin nan. Allah kakka jarrabu Kano da fadawa bala'i. Allah kakka jarrabu Kano da zubar da jini. Allah kakka jarrabu Kano da lalacewa. Sauran garuruwan musulmi duka Allah ka amintar da su, Allah ka amintar da su. Duk wani mai son ya tashe mu tsaye, Allah ka yi mana maganinsa, Allah ka hallakar da su, Allah kakka taimake su, Allah kakka ba su sa'a a kanmu. Bijahi Rasulillahi. Allah ka taimaka mana. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba.